Yau za mu shiga sabuwar sura, suratul waqi'a. Ma'ana alwaqi'a mai afkuwa, alwaqi'atu mai afkuwa, suna ne daga cikin sunan alkiyama. Tana daga sunanta alwaqi'a mai afkuwa, dan za ta afku. Wannan suna suratul waqi'a shine sunan da ake kiran wannan sura da ita. Kusan malamai ma suna cewa ba a san wannan sura da wani suna ba ba wannan sunan ba. Kuma sunan nan ya zo a bakin manzon Allah bayan sa sahabbansa da wanda suke kira ta. Daga cikin hadisai, hadisin da Tirmidhi ya rawaito ga Abdullahi ɗan Abbas yake cewa qala qala Abubakar, sai na Abubakar ya ce ya Rasulullah kai shirka, ya Rasulullah kai furfura. Ma'ana sun da kai wannan furfura din ta dan fito a gemun manzon Allah, ana cewa ko 17 ce ko. Qala shayyabat Hud, tana ke cewa suratul Hud ta sa na yi furfura, wal waqi'a da suratul waqi'a shine mahallin shahid. Sai ce suratul Hud wal waqi'a wal mursalati wa amma yatasaalun wa idha shamsu kuwirat. Haka annabi ya saboda abubuwan bayanin da yake cikin wayannan surori masu daga hankali. Yace to a cikin kuma wannan hadisi yadda manzon Allah ya ambata wal waqi'a wa suratul waqi'a. Haka nan hadisin da Ahmad ya rawaito, kuma na hadisi ne ingantacce, dan Imam Al-Albani ma ya faɗe shi a cikin a silsila hadisi na 955. Hadisi na biyu, hadisin da Ahmad ya rawaito daga Jabir ibn Samura. Qala, shi Jabir yake cewa sabon annabi yace kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya qara'u fil fajr al-waqi'a wa nahwiha min as-suwar. Yace manzon Allah a cikin sallar al-fajr yana karanta mana suratul waqi'a da makamancinta. Da kaga mu ma ba yanzu ka karanta suratul waqi'a ta cikin Imam nan ba ya ja mu. Yace to manzon Allah yana karanta suratul waqi'a a sallar asuba da sura wanda ke kama makamancin ta a tsayi. Ma'ana na so ya bayani wato irin lokacin da annabi yake ɗauka yake karatu. Yace yana karanta suratul waqi'a ko kuma sura wadda ko kuma abin da ya kama da ita na tsayi. To wannan sahabin sai ce sura ya qara'u fil fajr al-waqi'a, sai ya da wannan. Daga cikin asaru akwai hadisi ko da ke wannan malaman hadisi sun ce hadisi ne mai rauni, wanda har Ibn Jawzi ma a cikin al-mawdu'at nasa ya ce hadisi ne mawdu'i, shi har ya kai shi ma a matsayin mawdu'i, amma mafiya malaman ce hadisi ne mai rauni, wanda Ibn Wahab da Baihaqi suka rawaito daga Abdullahi dan Mas'ud yake cewa na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su daga yana cewa man qara'a suratul waqi'a, wanda yake karanta suratul waqi'a kullu lailatin a kowane dare, lam tusibu faqatan abada, talauci bai sami shi ba har abada. Allah ya tabbata talauci. To muhallin shahid a cikin nan ya ce man qara'a suratul waqi'a, wanda yake karanta suratul waqi'a a kowane dare to ba zai samu talauci ba. To amma hadisin ina da rauni. Eh, shine wanda ya gada shi na hadisin ya inganta. Wanda kuma wanda ina ce da yake ne yana cikin fadail a'mal, saboda kowa ba san talauci. To Allahumma inna na'udhu bika min al-kufri wal kufr. To mahallin shahid da koro wannan yadda a cikin wannan aka kira suratul waqi'a. Ko da hadisin yana da rauni, to amma dai me yake nunawa a da ana kiranta suratul waqi'a, shi yasa na koro wannan bayanin ba ne bayanin cikin hadisi ba. Kuma dukkanin masahif na magabata da littattafan da suke rawaito sunna da littattafan tafsiri na mutanen farko na magabata na wannan al'umma, duk da wannan suna suke kiranta suratul waqi'a. Sura ce makiyya, ijma'in malamai.
Ko a ce dukkanin wanda yake in yi magana ta ilimi za a saurare shi don ya isa ya magana ta ilimi. To duk wanda yake ya isa a ilimi sun ce sura ce makkiya. Sai da abin da aka rawaito ga wasu malamai suna togace wasu ayoyi da ce a banda aya kaza, banda aya kaza, amma wannan magana ce mai rauni. Ga baki daga sura ce makkiya, an saukar da ita tun kafin annabi hijira daga Makka zuwa Madina. A cikin surorin Alkur'ani 114, ita ce ma sura ta 47 a jerin saukar surori. Ta sauka bayan an saukar da suratul Taha, sannan aka saukar da idza waqa'atul waqi'a, bayan da kuma aka saukar da suratul Shu'ara. A wajen malaman Madina da malaman Makka da malaman Sham, guraren ayoyinta a lissafinsu 99 ne. A wajen mutanen Basra wuraren ayoyinta 97 ne. A wajen mutanen Kufa wuraren ayoyinta 96 ne. Tana da kuma kalmomi kamar da Imamu Ja'abali ya faɗa, kalmomin da malamai suka ƙirga suna da kalmomi 378. Suka ƙirge harufanta, tana da harufa 1703. Wannan sura sura ce mai girma, mai ban mamaki, kamar ka ce mai al'ajabi. Har ɗaya daga cikin tabi'ai, Masruq ibn Abdurrahman, yake cewa man arada an ya'lama naba al-awwalina wal akhirina, wanda yake so ya san labarin mutanen farko, ya san labarin mutanen ƙarshe, wa naba ahlil jannati wa naba ahlin nari, yake so ya san labarin yan aljanna, yake so ya san labarin yan wuta, wa naba ahlid duniya wa naba ahlil akhirah, yake so ya san labarin ahalin mutanen duniya, yake so ya san labarin mutanen lahira, falyaqra suratal waqi'ati, ya karanta idza waqa'atil waqi'a. Kaga shi kenan mu nan yanzu za mu ji labari kenan. Ai za mu daga yau ba za a fara jin labari. Sura ce mai kiya kamar da aka ambata, a tana mana bayani, tana tunatar da mu da lahira, ranar lahira, da kuma yadda mutane za su kasu a ranar lahira zuwa jama'u guda uku. Akwai 'yan aljanna first class, akwai 'yan aljanna second class, akwai kuma 'yan ƙasa, 'yan wuta. Da kiyashe mu. Suna da cewa kuntum azwajan. Surar ta fara da magana akan ita alkiyama, sannan ta faɗi kuma kashe-kashen mutane da makoma kowa, da kuma Allah ya bayani akan dalilai akan samuwar Allah, da kuma bayani akan kudura ta irada. Allah ya bayani kuma irin halittar ɗan adam, da yadda yake fito da tsirrai daga ƙasa, da yadda yake saukar da ruwa, da yadda yake bayani akan ruwa inda yake samar da shi. Ya ce shi yake samar da ruwa, kuma ya ce idan ya ga dama ya samar da shi ba mai kyau ba, babu wanda ya sai canja. Ya ce wuta ma da kuke kunnawa kuke dafa abu, Allah ce shi ya samar da ita, shi ya samar da bishiyar. Allah ya goranta abubuwa da yawa wanda shi ce yake samar da su a doron ƙasa. Sannan Allah ya faɗa irin wato abin da ya tana, abin da ya na ƙarfi da ya samar wa da ita wuta da tasirinta. Sannan Allah kuma ya ambaci girman Alƙur'ani, cewa sauƙaƙƙen littafi ne daga Ubangijin talikai. Daga nan Allah ta'ala kuma dama ya yi bayanin wayannan mutane guda uku: ‘yan aljanna a sahun farko, ‘yan aljanna a sahu na biyu da ‘yan wuta. A farkon surar ya bayanin su, a tsakiyar surar ya bayanin su, a ƙarshen surar ma ya bayanin su. In kana so ka fitar da bayani, Sai ka ɗauko na farkon sura da na tsakiyar sura da na ƙarshen sura. Sannan a ciki kuma Allah ya bayyana abin da mutum yake gamuwa da shi lokacin da aka zo karɓar ransa. Har Allah ya nuna buwayarsa da cewa ɗan adam baya so lokacin da Allah ya zai ɗauki rai daga cikin jiki, ɗan adam baya so, kuma waɗanda suke tare da ɗan adam ba sa so. Allah ce amma duk da haka kuma mu za mu karɓa, babu wanda ya tsaya haka. Shi yasa Allah sai ya tahaddi a lokacin nan. Duk sanda ake wa mutum, Allah ya zo karɓar ran sai ya ce in dai muka zo karɓar wannan ran nan babu wanda zai hana. Falau la idza balagatul hulqum wa antum hina idhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Falawla in kuntum ghayra madinin. Allah ce tarji'una in kuntum sadiqin. Idan mun zo karɓar ran wani ya hana mutane, inda za ka kawo surar wannan ka tunanin duk wani wanda yake ya isa a lokacin da zai mutu ana ganinsa, amma babu yadda za a yi masa. Shi wannan yana tunano, ina yawan tunawa lokacin da Sarki Fahad yake kwance a asibiti a nan Saudiya. Duk wani likita wanda yake ya isa a duniya sai da aka zo da shi. Ga shi nan duk wani abu da aka yi na technology babu abin da ba a sa masa, amma ana kallo Allah ya ɗauki abinsa. Wane mutum? Duk wani wanda ya isa, duk abin da za a yi an yi, amma Allah ya ce ba zai ƙara ba. Wasu likitocin ma za a kawo wasu, in an bincika sai a faɗa ai bai fi awowi kaza ya rasu ba. A ce to ba abin da za a yi, ba abin da za a yi. Ba abin da za a yi.
بسم الله الرحمن الرحيم.